A yanzu haka dai mutane na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da abin da Halima Shehu ta yi, inda waɗansu suka yi mata uzuri tare da cewa jarabta ce kawai daga Allah da kuma ƙaddara da azal. A yayin da a gefe guda waɗansu kuma ke ganin cewa wannan batu fa ƙarya ne, a ce bidiyo ɗai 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 har guda takwas, sannan kuma a zo a alaƙanta shi da ƙaddara. Wannan batutuwa dai su ne batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Kwatsam ana haka da haka sai aka ji hirar da aka yi da ita Halima, wanda a cikin hirar ta bayyana cewa wani abu da ya faru da ita ba komai ba ce face ƙaddara da kuma zallar yaudara, domin haɗuwar da suka yi da shi a cewarta a tunaninta haɗuwa ce ta aure, domin kuwa har ta ɗauke shi ta kai shi gaban mahaifiyarta, kai har ma ya shaƙu da mahaifiyarta a cewarta, inda ta ce mahaifiyarta da bakinta take faɗa mata cewa wannan matashi ya kwanta mata a rai kuma tana fatan a ɗaura musu aure tare. Sai dai daga baya abubuwa sun caccanza, wanda har aka samu shaiɗan ya zo ya shiga ta ciki, sannan kuma ya haifar da wani abu da ba a yi zato ba, wanda daga ƙarshe ana yin abun a ɓoye kuma ƙaddara ta sa abin ya fito fili. Da fari dai ta ce an yi mata bidiyo guda ɗaya, wanda daga bisani aka rinƙa tsorata ta da wannan bidiyon guda ɗaya, ana ƙara jefa ta cikin wannan abu, wanda duk lokacin da ta ce ba za ta yi ba sai a ce mata za a saki wannan bidiyo idan har ba ta zo an yi ba, wanda hakan ne ya sa ta rinƙa ɗaukar kanta da kanta tana kaiwa ana ci gaba da yin al'amarin nan. Daga baya dai abu har ya zo ya fita ya bayyana duniya ta sani. Wasu sun kalli abin da idon rahama har ma sun yi mata uzuri tare da addu'ar Ubangiji Allah ya ba ta haƙurin jure cinye wannan jarabawa da ta afka mata. Yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke ganin kai, wannan fa ba wai jarabawa ba ce ba kuma ƙaddara ba, wannan zallar iskanci ne da kuma ganganci. Shin menene ra'ayinku? Shin za a iya yi mata uzuri tare da addu'a ko kuma za a ci gaba da kallonta a matsayin 'yar iska saboda wannan abun da ya faru? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.